Takaddama kan batun kwashe sojojin Nijar wato ko kuma sojojin Amerika a jamhuriyar Nijar. A wani ƙorafi da hukumomin sojin suka yi ma ƙasar ta Amurka na ƙoƙarin ita ma ta janye dakarunta daga wato Nijar ɗin. Yanzu haka dai Amerikan ta samu saƙo a rubuce, kuma tuni dai za a iya cewa ɓangaren rundunar sojin na Amerika sun amince da janye dakarunsu guda 1,000 da wani abu daga jamhuriyar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a barkanmu da dare da kuma wato sake saduwa da mu a wannan bidiyo. Za mu tattauna dangane da wata wato yarjejeniya ta kwashe sojojin Amerika. In dai ba ku manta ba, satin da ya gabata mun kawo muku rahoto a dangane da yadda al'umma suka fara nuna wato ƙin amincewarsu da zaman sojojin Amerika a Nijar ɗin. To a yanzu haka dai za a iya cewa an samu daidaito, inda Amerikan wato ta samu wancan saƙo a rubuce daga rundunar sojin Nijar ɗin, kuma yanzu haka suna shirye-shiryen wato yin bankwana da jamhuriyar Nijar da kuma janye sojojinsu sama da guda 1,000 ɗin. Dama dai a farko takaddamar da ta faru shine ba su samu wato takarda a rubuce daga rundunar sojin ta Nijar ba a cewa Amerika ta bar musu ƙasa. Kamar dai juyin juya halin da aka yi da Faransa, haka shi ma na wato Amerikan zai kasance. Sai dai kuma ana kallon cewa wannan zai zo cikin sauƙi, domin kuwa za a fita da Amerikan ko kuma za su kwashe sojojin nasu cikin sauƙi ba tare da samun wani saɓani ba. A kasancewar dai ita sojojin sun nuna ba sa son wato zaman da sojojin na Amerika ke yi, wannan kuma yanzu suna ƙoƙarin haɗa alaƙa ne da ƙasar Rasha. To wasu na kallon cewa dai tamkar wannan ba dabara ba ce, domin kuwa an rabu da Faransa da Amerika kuma an kawo Rasha.